Yin mafarki da rana ana azumi ba zai karya azumi ba, ko da za ka yi wanka saboda fitan mani, amma ko ba zai karya azumi ba. Haka nan wanda shi kuma ya kwanta baccin ya mafarki, ya gan shi yana mu'amala da mace, kuma ya farka bai ga komai ba, to shi wannan babu wankan kuma azuminsa bai karye ba. Kenan matsalar idan mutum ya mafarki ya ga mani zai wanka, azuminsa yana nan. Idan bai ga mani ba zai wanka ba, kuma azuminsa yana nan. Ma'ana a dukkan matsalolin guda biyu azuminsa yana nan, babu abin da ya shafi azumin. Don haka nan mutumin kuma da yake da janaba da daddare bai samu ya yi wanka ba har alfijir ya keto, shi ma ya zo cewa babu laifi, wannan azumin nasa bai kare ba, sai ya wanka daga baya, saɓanin ya yi janabar ana cikin azumi. Amma idan kafin azumi ne, wato sai bai yi wanka ba sai da alfijir ya keto, wannan babu laifi. Shi ma wannan matsala malamai sun tattauna ta. To haka nan wancan da aka ce ka fara da azumi 60, zai kuma yi na ramuwa guda ɗaya ko iya 60 ɗin kawai ya isa? Malamai suka ce sai ya haɗa da ramuwa, saboda akwai ruwayoyin da suka zo suka tabbatar da ramuwar, kuma malamai sun inganta wannan ziyadar ta cewa kuma kai azumi ƙwaya ɗaya bayan ka yi 60 ɗin, ko bayan ka ciyar da miskini 60 kai azumi ɗaya, ko bayan ka yanta baiwa kai azumi ɗaya. To wannan azumin Malikiya, Shafiya, Hambaliya, Hanafiya duka sun karɓi wannan cewa bayan mutum ya yi rama, ya yi kafara, kuma sai ya rama wato wannan azumi. Abin da ake so a tattauna a nan shine Allah Ta'ala yana so a yi masa biyayya a fili da ɓoye, a zahiri da baɗini, cewa kada mutum ya cire sha'awarsa, ya haƙura da sha'awarsa saboda ya bauta wa Allah da nisanta wannan sha'awar. Shi yake nuna shi bawan Allah ne mai cikakken imani, mai cikakken takawa, ba munafiki ba, mai gaskiya a cikin imaninsa. Shi yasa azumi shi yake bayyana imanin mutum, ya bayyana gaskiyar mutum, ya bayyana takawan mutum, ya bayyana kusancin mutum da Allah, kuma ya nuna mutum cewa mutum yana jin tsoron Allah a zahiri ko a baɗini, domin zai iya yin abin nan a ɓoye ba tare da an sani ba, amma saboda yana ganin girman Allah, yana tsoron Allah, sai zama bai yi a fili ba, bai yi a ɓoye ba. Allah ya karɓi azumin mu, ya gyara ayyukan mu. Assalamu alaikum.